Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina muku kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin wanda nake kawo muku a kullum, mai taken a sakamakon dambayan Najeriya, wanda nake yi duk rana daidai a irin wannan lokacin. Wanda yau ma a gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana manzo. Kafin mu wuce ciki, akwai a bayani wanda nake so na yi. Wani dambe da aka buga nan a cikin garin Sokoto yau tsakanin Nawa Gini Bahagon Shagon Mada, Dogon Dogo Mai Takwasara, inda Nawa Gini Bahagon Shagon Mada ya bige Dogon Dogo Mai Takwasara, inda kuma a kisan akwai tantama. To, akwai yaushe 'yan kallo a yi haƙuri, 'yan kallo, ko yaushe muna yi muku bayani na cewa kai da kake ɗan kallo, shigakka nan wurin fa ba za ta sa a ba wani kisa ba ko kuma a hana kisa. Akwai ita ƙungiya ta dambe, ita take da hakkin da za ta je. Lamari ne, zamani ya ci gaba yanzu, ana tantama akan abu, me ya kamata? Akwai 'yan social media, wato 'yan YouTube, waɗanda kenan suna ɗauka, wanda gani na misali ina ciki a gabana aka yi. Idan a zo a duba a ga shin me magana akan wannan kisan, za a je da ɗin Jamus, za a je da ɗin Gurmaɗa. Dole dole kafin su baro nan wurin, ga da firi, kafin su baro nan wurin sai sun kai ga magana kwara ɗaya, eh, haka ne, haka ne. To amma kai ɗan kallo ba za ka iya hana kisa ba. Ɗan kallo in ka zo nan wurin babu abin da zai canja. Wanda mun yi ta irin waɗannan maganganun kwanan baya. Kamata ya yi a bar ƙungiya ta dambe, ga ƙungiya, ga referee, ga 'yan YouTube, ga coach coach waɗanda suke gefe. Wanda abin da ya faru shine 'yan kallo sun zo sun cika fili, babu yadda za ba a yi ba a ba da space. Ita gaskiya ɗaya ce yayi. Idan aka zo aka duba, idan abu kisa ne sai a ba da kisa, idan kuma ba kisa ba ne ba sai a ki ba da kisa, zai sauƙi. Amma ɗan kallo in ka shiga can, wallahi ka shiga ne kawai, ka shiga, ba za ka ba da kisa ba. Kuma wannan ina bayani ne ga kowa da kowa ya fahimta. Yanzu misali wannan kaga shi Nawa Gini da ake ganin ya bige, an cuce shi, shi ma kuma Dogon Dogo ba a yi mai daidai ba, an zo ana rigima, wanda wannan fa bai zai sa a ba da kisa ba ko a hana kisa. Ba ka iya ba da kisa ko ka hana kisa. Wa'anda suke da ikon da za su ba da kisa ko su hana kisa, su ya kamata a jira sai sun zo sun zauna a ilmance. Abu ne zai sauƙi yanzu a duniya, wanda wannan shi ya hana mutane sun cika fili, inda wallahi tallahi har dai aka tashi gidan damben babu wata magana kwara ɗaya, wanda yanzu mu dai kalli ɗaya kowa yake. Wanda wannan a yi haƙuri jama'a, 'yan kallon da suka shigo cikin fili suna ihu, wallahi tallahi shi ke lalata lamarin. Akwai coach na Gurmaɗa, shugaban Gurmaɗa yana nan cikin misali. Kai yau cikin filin gidan damben ma akwai a sarkin Sardaunan samarin Zamfara a gabansa ake, sai a kwantar da hankali. Wannan dai kamar yadda kuke gani shine damben, wanda dambe ne wanda ya birge kowa kuma an yi ma kowa ruwan kuɗi. Yayin da aka zo ana dubin wane ya yi kisa, sai a tsaya a gani, a zo a duba, ai gashi nan Shamsu Shagon Gani na ɗauki wannan bidiyon. Sai a zo akwai Al'amin, akwai Gidan Dare, akwai sauransu duka nan. Sai a zo a duba a gani shin kisa ne. Idan kisa ne shikenan, idan kuma ba kisa ba ne ba sai a hana kisa. Gashi nan dai kamar yadda idanuwanku suke gani a halin yanzu. Wanda hagobin dai kira na kwara ɗaya ne ga 'yan kallo, dan Allah da irin waɗannan abubuwan suna faruwa, dan Allah, dan girman Allah ku daina cika fili. Idan kun cika fili, magana ita ce ba za fa ku ba hukuncin da kuka iya yankewa. Ga damben nan dai misali ku gani bisa kan gaskiya. Yayin da shi Dogon Dogo yana bayani cewa bai dafa ba, wannan coach ɗin Jamus ne ya zo yana magana, duk da dai ya zo yana magana a shi kenan akwai wanda shi ke zuwa ya wakilci mutane. Akwai ciyaman misali na Gurmaɗa, akwai ciyaman na Kudu a cikin wannan gidan, amma aka riƙa jefe-jefe da sauransu, wanda wannan bai kamata ba. An bige Bahagon Ramadan, wani bakon nan ne ya bige Bahagon Ramadan a cikin gidan damben na yau, inda dai damben shi ma ya zo a da tangarɗa, amma a zahiri kisa an yi kisa. Idan muka tsallaka kuma a jihar Kano, wanda can ma an yi mugu-mugun ɗauke ba daɗi a babbar jami'ar dambe, wanda wannan dambe ne tsakanin ayi kullum Garko Goje da kuma Autan Reza, wanda idan ba za ku manta ba shi ayi kullum ya shi ya fidda ma Autan Reza a damben sarauta, wanda yau an da ku iya da kowa, amma dai me Damben bai tashi da kisa ba, wanda damben kamar yadda ce muku an gabatar da shi ne a babbar jami'ar dambe ta Najeriya, wato Kano ta Dabo Tumbin Giwa kenan. Damben ya ƙare babu wanda ya bige wani. Sai kuma dambe na gaba da aka yi tsakanin ɗan Hausa da ɗan Sama'ila, wanda idan za ku tuna ɗan Sama'ila shine ya fidda ɗan Hausa a damben sarauta, inda ya kuma Allah ya ba ɗan Hausa nasara, inda shi kuma ya bige a ɗan Sama'ila na Shagon Alabu, wanda shi ma dai duk dai ne nan ne a cikin garin Kano aka yi a wannan damben, wanda wannan ba sabon dambe ne ba, tsohuwar bataliya ce ba kaɗan ba, wanda kuma ina ma yaba musu ga irin yanayin sun da suka jama yanzu har suka kawo yanzu, amma still suna da zuciyar da za su zo kuma su yi dambe a su samu alkhairi. Wannan kenan wanda cikin garin Kano aka fara shi, don Kano a kisa da yawa. Haka zalika Shagon Abucin Gam ya bige a Tanimu, wanda Tanimu ina tunani dan Jamus ne, inda shi ba Shagon Abucin Gam a dan Bakude ne, inda shi ya bige a shi ne wanda ya bige a shi wato Tanimu ɗin. Wannan damben cikin garin Kano aka gabatar da a wannan damben, wanda shi ne kisa na biyu kamar da yadda kuke gani. Haka zalika an buga dambe tsakanin a Kaddara Autan Dan Munza da wani matashin dan dambe shi ma wanda ake kira da Abdul, wanda amma dai wannan damben ƙarshe dai Kaddara Autan Dan Munza shi ya bige shi wannan a matashin dan damben wanda ake kira Abdul, wanda idan za ku duba za ku ga wurin kisa na nawa kenan a halin yanzu, wanda gaskiya yau an buga dambaye a cikin jami'ar dambe ta Kano, gidan Mamman Bashar Dan Liti, inda dai lalle Kaddara idan za ku duba da ƙarshe shi ya ma wannan Abdul ɗin mugu mugun kisa, wanda shi ma dai a nan ne a cikin garin Kano. Haka zalika an yi wani mugun ɗauki ba daɗi tsakanin a Aljanna Dan Sama'ila da kuma Garko Yahayyan Tarasa. An yi ɗauki ba daɗi shi kan shi wannan damben, amma dai da ƙarshe a shi kan shi wannan damben dai bai yi kisa ba, iyaka dai an da ku iya da kuwa, duba da cewa shi Aljanin Sama'ila yana da ƙoƙarin dambe da cin duka, amma kuma babu a hannu a na kisa, wanda a kamar dai haka abin da haka damben ya tashi babu wanda ya bige wani, amma dai sun yi ɗauki ba daɗi ba kaɗan ba. Ka san shi ɗan kallo wallahi shi kisa kawai ke son ai, shi ɗan kallo abinda kawai ka buƙata shi ɗan kallo ya ga an bige an gaza tashi, wanda wannan shi ne sun tashi babu wanda ya bige wani. Haka zalika ai mugun dambe tsakanin mai yan laya Gurma da Autan Dan Banza, inda dai ya yi ma mai yan laya wani mummunan hukunci, amma dai daga ƙarshe dai damben bai kisa ba. Dukkanin wanda yake kallon damben shi mai yan laya Gurma da ya san mutum ne mai cin duka, amma dai baya da hannun kisa, wanda wayannan su ne suka gabatu a nan babbar jami'a ta damben Najeriya, wato Kano, gidan Mamman Bashar da ta jama'a. Kusan dai duba da yanayi na lokaci, insha Allah zan tsaya ne nan a daidai wannan shirin na yau, saboda yanayi na lamari na lokaci, wanda yau dai kamar yadda kuka sani na gabatar da lamari wanda ya shafi a damben da ta ya haɗu a damben sarauta, wanda na tattauna akan dambe biyu, wato dambe tsakanin Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda da shi da Bahagon Alka'oje, wanda shi ya haɗu a quarter final. Haka zalika na tattauna akan damben da ya haɗa still guda quarter final, wato tsakanin a Autan Mamman Masheki Duna Baran Katforus kenan da kuma Shagon Aurin Tunga, wanda insha Allahu gobe da safe za ku ji mu da a sanarwa ta wace wasa ce za a yi, kuma ga yadda abin zai kasance. Haka zalika kuma za mu kawo muku sharhi da kuma kamar yadda nake wanda zan ce muku kamar irin a ce a bayanai dai da nake wanda zan yi magana ne akan damben shi San Gwamna Bagon Alka'oje a da Dogon Shamsu, sai kuma a kullun Garko Goje, shi da Dogon Bahagon Zayanu, sai kuma Bahagon Buma, a afuwan, a sai a Dogon Dogo da Yar Mage, wanda a nan dai nake cewa ni Shamsu Shaguni ga ina godiya gare ku ko da yaushe a wayanda ina ganin sakonnin ku na jinjinawa da komai, wanda ina godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bazumunci, Allah Ubangiji ya taimaka mana alfarmar fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma yan kallo, dan Allah, dan girman Allah, a jure dukkanin abin da ya faru. Dan Allah ku riƙa bari wanda aiki ya dogara akan shi yayi bayani, saboda yanzu cikin wayannan yaran biyu da suka yi dambe na yau, Dole dole akwai wanda kuka cuta ciki, wanda sun yi damben su na alheri sun samu kuɗi. Ba fa ina magana ina cewa 'yan kallo suna da laifi ne ba, a'a, 'yan kallo ba su da laifi. Ina gaya muku ne abinda ya janyo duk irin wayannan matsalolin, wanda da fatan dai zan ba za ku fuskance shi akan hanyar fahimta. Zan ba ku dai da shigowar a Alasan Garko Bahagon 'yan sanda cikin filin da gidan dambe Sokoto, wanda a koyo ya hargitsa fili kamar yadda za ku gani. Wasalam. Alasan Garko Bahagon 'yan sanda ne da ya fita da halin. Alasan da ne gashi na tsakiyar fili inda ya buɗe gabansa. Bahagon Ramadan ne da wani ɗan Gurmaɗa. Inna lillahi, wallahi Bahagon Ramadan ya faɗi. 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 Na ga ga nawa gini nan kuma ga dogon dogo Mai Takwasara. Gidan dare. Da abin da ya daga masa abin kisa uku. Ga nawa gini na shi kuma an taro shi, ban san yadda damben su yake ba shi kuma. Ta waƙa ta haɗu, nawa gini ne da dogon dogo Mai Takwasara. Billahi lazi nawa gini ne da dogon dogo. Bahagon a Bala Yaro da kuma wani ba gurmaɗe, ba san sunan shi ba wallahi. Ga damben nan dai ana ta a ɗauki ba daɗi. Kai tsaye daga gidan damben jihar Sokoto, kuna tare da Shamsu Shagon Niga. La ilaha illallah. Bahagon Alamin shi ke da ɓangaren a shi ke da dada ga kan shi, sai kuma wannan ban san sunan shi ba wallahi. Inna lillahi kayya. Bahagon Bala Yaro ne dai da wani ɗan gurmaɗa. Ya zan su yan gurmaɗa don kaga sabon ɗan dambe kakkai mai kallon bami. Wallahi tallahi Bahagon Alamin ka kiyaye.